Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadis kitabullah wa ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sharral umura muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin marjuha ila an-nar. A'adana Allahu wa ajarana minan nar. Masu kallon mu da sauraron mu cikin wannan tasha mai albarka, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da shi ne ya sake kaddara haɗuwanmu cikin wannan sati mai albarka domin ci gaba da darussan da muka faro a kan mu mata da yadda za mu yi cikin zamantakewanmu da mazajenmu, da abubuwan da ake so mu fi ba da ƙarfi, da wajen da ake so mu yi juriya, da irin abubuwan da ake so mu samu fahimta a kai kafin a ce rayuwar aurenmu tana ɗaukan saiti. Kamar yadda muka faɗa duk a darussan baya, shi aure jarabawa ne irin na rayuwa, kuma jarabawa dama tabaraka wa ta'ala ya sake maimaita mana cikin Alƙur'ani cewa wa nablukum bisharri wal khairi fitna. Za a jarrabe mu da mai kyau, za a jarrabe mu da mummuna, ko ma wani iri ne abu ya zo, Allah zai iya maka jarabawa a kai. To saboda haka, tunda kullum mu ne a ƙasa, ina nufin abokan zamanmu su ne a sama da mu, kamar yadda nassin Alƙur'ani ya fifita su. Shi yasa idan dai har muna son zaman lafiya, to dole mu koma mu yi biyayya ma Allah, mu biyayya wa manzon Allah, sannan kuma su da muke tare da su, su ne ulil amrin mu. Duk da cewa ulil amri suna da yawa, amma dai babban wanda yake kanki yanzu shine shi wannan abokin zaman da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi miki ni'ima da samunsa. A wancan ƙarshen sati mun tsaya ne a kan abubuwan da mace ta nemi yarda, yarda namiji a kan kowane irin abu ma. Fita ne, ko a cikin tasarrufinki ne na cikin gida, ko a rayuwarki ne ta yau da kullum, ko ma a menene. Tunda kamar yadda musulunci ya faɗa, ya ɗauki ɗawainiyan ciyarwanki, shayarwanki, gurin zama, addini, lafiya tare da mutunci. Da haka tabaraka wa ta'ala ya fifita shi da cewa shi ne wanda girman hakkinki yake wuyansa. Kamar yadda aka tambayi, ko mu ce wata ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi girman hakki akan ɗa namiji, sahabi ne ya tambayan ma, aka ce mahaifiyarsa. Amma mafi girman hakki akan mace ita kuma mijinta ne mafi girman hakki a kanta. To da wayannan abubuwan musulunci ya riga ya lura kuma ya ƙarfafa ki akan cewa dole ki zama mace mai biyayya, saboda mace mai biyayya ita ce sanyin ido na mijin nata. Ko da a ce kuwa duk duniya ba sa ganin ki da kirki ko abu, an dai har mijinki kina bin abin da Allah yake so, kuma shi ma abin da mijinki yake so, matuƙar ba saɓon Allah ba kika yi haƙuri a kai, ko da ranki ya miki daɗi ko ranki bai miki daɗi ba, to ke ce dai sanyin ido a gare shi. Kuma ki sani yana daga cikin addu'o'in da Allah tabaraka wa ta'ala ya sa muke yawan yi: Allah ka ba mu daga cikin mazajenmu Da 'ya'yayenmu waɗanda za su zame mana sanyin ido. To ita mace ita ce sanyin ido a gurin mai gidanta, sabida ta mallaki abubuwa da yawa kamar yadda muka karanta muka tunasar a wa'yancan darussa na baya. Ke ma ina ga baki manta abubuwan da muka tunasar da ke ba, wayanda yana daga cikin abubuwan da idan ba hakan har kika yi ba, to duniyan za ta zama ba ta da daɗi, kuma lahiran ma fa ba za a same ta da daɗi ba. Me yasa? Saboda shi duk abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya maka umarni a kai, to ko ka san menene hikiman abun ko baka san meye hikima ba, kai dai ana so ka zama mai biyayya ne zuwa ga bin umarnin Allah. Shi da kansa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai masa mafita. Ko a menene a duk rayuwarki, duk yadda ke ga rayuwar ta zame miki, ta ci kurkuɗe, ta yi ƙunci da yawa, ta yi kaza, ta yi kaza, to in dai har kika ci gaba da dagewa akan biyayya ma Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to tabbas za ki ga buɗi. Sai dai buɗin ko za ki gan shi a yanzu ko kuma za ki shi nan zuwa gaba kaɗan, to wallahu a'lamu. Shi dama umarni ne aka miki ki biyayya. Lokacin da Allah zai sauwaƙe miki ko ya warware miki matsalolinki kuma, wannan na Allah ne. In ya ga dama a take idan kika yi addu'a sai Allah ya karɓa miki. Idan kuma ya so sai ya bar ki zuwa wasu ɗan lokuta domin shi ma a jarraba ki. Muka tashi za mu tashi akan darasinmu na gaba, shine mace ta kyautata magana, ma'ana ta zama mai daɗin zance a yayin da take tare da abokin zamanta. Shi magana kamar yadda muka sani cewa wai zarar bunu ne kenan, ashe duk a lokacin da za ki yi magana, kin san magana da iyaye daban ne, haka magana da ƙawaye daban ne, haka magana da 'ya'ya daban ne, magana da sauran mutane daban ne. Amma shi magana da mijinki kuma wani abu ne na musamman wanda ake so ki zanto yayin da za ki yi magana. Dama aƙalla ba a ƙasara ba, kina da abubuwa guda uku. Ya zama kin nemi lokaci a yayin da za ki kowane irin tattaunawa ne, ko ma wace irin magana za a yi, a samu lokaci. Menene lokaci? Lokaci kin ga idan kin san lokacin fitansa, ai ba ki zo ki tsare shi kawai da magana, ina son magana da kai. Ta yiwu a lokacin shi kuma yana gaggawa ya fita, ko nema muku abinci ne, ko ma meye zai je, ko dai wani ɗawainiyarsa ko kuma rayuwarsa ta shafe ku ne ko ta shafe shi shi kansa. Amma dai kin san yana daga cikin hakkinsa ya je ya nema muku, kuma yana daga cikin hakkinsa dole ke ki saurare shi a matsayinki na wanda ke ce ƙasa kuma ke kike so a sami lokaci a tattauna tare da ke. Saboda haka kar ki manta hikiman da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya miki, ya zama kina da hikima, kina da ƙwarewa, kina da wayewa, kina da sanin ya kamata. A duk lokacin da za a yi magana, to ki tanadi lokaci na musamman, ba lokacin da yake sauri ba, ba lokacin da a'a, a samu lokacin nutsuwa. Ba laifi za ki iya ce masa a lokacin da kike so ki yi maganan da shi, idan aka samu dama, in ka yarda, idan ka dawo ko ƙarfe nawa ne, ina son akwai maganan da nake so mu ɗan yi ta da kai, amma yanzu na faɗa maka ne idan lokacin ya yi sai in zo in sake tuna maka zancen da nake so mu yi. Idan ya ce miki meye, a ce to ai taɗi a zaune hankalin na tsaye ba daidai yake da na zaune ba, na ga maganan mun zai ɗauki duk, amma dai akan kaza da kaza ne nake so mu tattauna. Kin ga kin bashi tunda shi ya nema a bashi, to in ya so za ku iya samu, kin ga an samu lokaci na musamman. Amma idan kika ce kawai yanzu ke kike da buƙata kuma, kamar yadda mafi yawanci sai mu ce kawai yayin da matsalolinmu suka taso, akwai matsalolin da ya zama labudda a lokacin ne ka. Yanzu misali gida ya kama da gobara, ko kun fita ko kun abin na an ce kaza, ai dole ne wannan a sanar masa. Ba wani bukatan wani lokaci ko kina asibiti, dole ne wannan a kira shi ko ki ce ga mu a asibiti da ɗa ko kaza kaza, wannan dole ne ya. Amma Taɗi irin na abin da ya shafi rayuwar cikin gidanku, ko ina so wani a sa shi a makaranta, ko kuma ina so wani a yi kaza, ko kuma abincinmu yanzu dai muna so in gaya maka cewa bai wuce saura mudu 5 ba, ko mudu 6, ko mudu 7, ko kuma ma mudu 2 ne ya rage. Ina ta tuna maka ne saboda za mu zauna mu sake schedule ɗin, idan aka siyo kuma yanzu ya za a yi. Kin ga wannan kina da lokacin da shi ma yana da lokacin da zai iya ce eh ina sane, amma insha Allahu idan na dawo kaza. Amma kawai sai ki ce zan fita ne anguwa, ina son fa in fita ne. Ina zuwa? Ko kuma lafiya da ki fita? Eh, an turo min da aihuwa, ai ranan ma na faɗa maka an min aihuwa. To da kika faɗa masa wannan kan ai kin ba shi labari ne, ba kin gaya masa kina neman izini ba ne. Neman izini daban kuma ba da labari daban. Idan ya ce miki wannan bai shafe shi ba, kin ga ke kika jawo kanki. Ya kamata a lokacin da za ki sayi ko ɗan abu kike nema ko fita anguwan nema, kin sani wani sai ka marairaice kaza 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 kafin ma ki ta kwana-kwana kafin ki faɗi magana. Tunda kowa da irin sha'anin mijinsa. Wani a lokacin da kike gaya masa ba damuwansa ba ne. An min aihuwa, in ya ga dama ne ma in aka wayi gari ko wan washe gari tukunna ya ce meye ne kan wance ta haifa? To nan ma sai daga baya tukunna kuma ya sake ce yaushe ne kike so ki je, ko yaushe ya kamata mu je a ziyarce su. Wannan duka aiki ne na haƙuri wanda sai kin tattala hankalinki. Idan ba haka ba, wai kar ki ce wai ai bai damu da damuwanki ba ne, ɗawainiyanki bai damu da shi ba, waye ya mutu waye ya dawo. Duk irin wayannan ƙananun maganganu ya kamata a matsayinmu a yanzu a ce kina sauƙaƙe wa kanki ke ma. In kika fahimci waye shi, waye mijinki, da wa kike tare a cikin, kamar yadda na faɗa, aƙalla ba a ƙasara ba, ko da wata 6 mai kyau kika samu da mutum kuna zaune guri ɗaya, ko da baki fahimci ɗabi'unsa duka ba, na tabbatar da cewa kin fahimci kusan rabi a cikin abin da yake cikin ɗabi'unsa, kin gane. To me yasa ke bara ki ɗauki hanya ba? Kina so ne kawai ki zama irin kamar mata irin matan gida ɗin nan wa'inda ake kiran mu adi, kawai wa'inda ba ma ɗaukan canji. Kin san halin mutum, kin san me, amma ke ma kuma kin doge kamar shari'a. Ai ko laifi ne. Allah Tabaraka wa ta'ala cewa ya ce walam yasirru ala ma fa'alu. Mutanen ƙwarai su ne wa'inda ba sa dogewa a kan laifinsu, amma ke kin doge, kin san ɗabi'ansa, sai ki ce wallahi in dai ba za a yi kaza ba sai dai kaza. Wallahi ke ne da ki ta wahala kuwa, babu wanda zai wahala, ke ne za ki wahala. Kuma ki tuna cewa Allah fa ba barin ki zai yi ba. In kika ɗaga murya ba barin ki za a yi ba, in kika yi rashin arziki ma duk ba barin ki za a yi ba. A duniyan ma ba za ki ji daɗi ba fa, balle in an tattara kuma an koma. Waye gawon fari kuma wannan wallahu a'lamu, babu wanda ya sani. Saboda haka kin samu lokaci. Sai na biyu, sai a nemi zance mai muhimmanci. Duk abin da za a tattauna a kai, akwai abubuwan da dama kika riga kika yi schedule ɗinsa. Kar a zo ana magana kuma kina ta dama na ce dama dama wani nan da nan. Tunda yanzu musamman yanzu lokacin nan da muke, yanda kika san zuciya a tafin hannunmu muke tafiya da kayanmu, nan da nan sai ka ji ranka ya ɓaci akan wani abu. To don haka ke ma bi a hankali. Idan kin riga kin san mijinki mai saurin hangula ne ko mai saurin fushi ne ko irin hawa'i ne shi, nan da nan shi in ya zo kawai dai ta zuba magana ne radadadada, kuma baya so a yi ta masa wani kwana-kwana. Dama a cikin siffofin mazaje akwai mai shiru, akwai mai kaza, akwai mai kaza, wajen kusan guda 10 da malam ya ciro su a littafi, guda 10 ne, kowannensu halinsa daban ne. Da haka kin karanta wannan kin san waye shi. In ma baki karanta a littafi ba, to ai a karatun ra'ayal aini ai kin gani, tunda ai kin san halinsa, tunda ba yau kika shiga gidan ba. A nemi zancen da za a yi, sai kuma gurin da za a yi. Babu shakka akwai lokutan da ya kamata a samu a keɓantaccen lokaci wanda za a samu a zauna a tattauna maganganu. Duk maganan nan da muke faɗa, kin san tunda an ce taushin magana ya sa Ɓarawo dariya a rumbu. Ke ma ba za ki zo da baraga da hararar ki ce wai za a samu kuma maslaha ba, ba za a taɓa samun wannan ba. Idan ko ana so a samu maslaha, dolen ka sai dai ke da kike ƙasa ki danna zuciyarki, ki nemi duk abin da kike so, abin da kike so a gurin da kike so, da yadda za a zauna, da yadda za ki ɗan rarrashe shi, da yadda za ki maganganu, har sai a samu natija mai kyau a yayin da kika yi wannan magana. Saboda haka malam ya ce idan har kin samu guri da kuma yanayi da abin da duk za ki yi a zauna lafiya, to wajen zance a riƙa ƙaddara matsayi. Magana kamar yadda muka faɗa, dole ne ki wa mijinki magana cikin mutuntawa da ladabi. Wannan hakki ne da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi, a mutunta shi a wajen magana, duk da cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ne ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, mu suturansu ne, su suturanmu ne. Amma ko a ayan da aka kawo girman hakki da aka ce muna da misalin abin da suke da shi, kuma sai Allah ya sake cewa su ne suke da girma, mafi girman daraja su suke da shi. Da haka a matsayinki na 'yar uwa, wajibi ne ki gane cewa wajen magana to ki san da wani irin lafazi ya kamata ki yi magana, kuma da wani irin kalma ya kamata ki faɗi magana. Sannan kuma yaya za ki riƙa sanya, za ki sa magananki ya zama yana tunkuɗa a cikin zuciyansa, ya riƙa jin shi ma wani ne, ki girmama shi a wajen ɓangaren magana. Kamar yadda muka yi a baya, irin ranka ya daɗe, yallaɓai da sauransu, Allah sarki, wallahi ba shi ne fahimta na ba, ayya to na farko dai ina ba da haƙuri, amma dai ba hakan nake nufi ba, amma dai kuskure na ne, insha Allahu ba za a sake yi ba. Kin ga wannan ko ba komi, ko bai saurare ki 100% ba a daidai lokacin, zai fahimci dai akwai abin da kike nufi. Ya miki tsawa, ya yi kaza, ya yi kaza, duk sai ki tura wannan. Kar ki ce wai tsawa, to ni fa zance in dami zance da kai sai ka dinga wani daka min tsawa kamar wani ni yarka ne, ko ba yarsa ba ne ke, yana dai sama da ke. Saboda haka tunda yana sama da ke, dan ya miki tsawa, ai abin da Bahaushe ya ce durƙusa ma wada ba gajiyawa ba ne. Bare mun yi imani da Allah cewa mazajenmu ba wadanni ba ne. Saboda ba za ki taɓa gane cewa menene balun ɗa namiji ko ƙiman ɗa namiji ba in ba wai kin rabu da shi ba ne. Yayin da kika koma gida, to za ki gane cewa tabbas duk abin da kike gani da waye babu ba kaza ba kaza ko da wani abin, to wallahi sai kin gane cewa yanzu kam banda dai sha'anin zuciya da sharrin sheɗan da ba za ki ce ma komai ba. Saboda haka na biyu, bayan an girmama shi, a riƙa ƙaddara matsayinsa. Wannan matsayi matsayi ne na Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya bashi. Mun ji a baya suna ce Allah ya inganta rayuwanka, Allah ya yafe maka kurakuranka, suna so su yi magana kamar mu kuma a ce ranka ya daɗe, kaza da kaza, kalmomi dai wanda kowanne yare da irin kowa da irin abin da suke yi a wajensu. Ke ma kuma akwai abin da kike wanda mijinki ya san wannan kina girmama shi ne da haka. Ba za ki taɓa cewa sai dai ki ce ranka ya daɗe, Allah ya huci zuciyanka, ba laifi aka masa ba, ba komai ba, amma kullum tun da ke ne bafajiyansa a cikin gida, yadda kika san sarki ne da fadawansa, to haka ke ɗin bafajiya ne a cikin gidanki, ke ne bafajiyan mijinki. Da haka sai aka ce ki girmama shi. Malam ya ce ina miki kashedi. Wani kashedi malam yake yi? Kar ki riƙa magana kina irin buga tafin hannu ne ko mene, To ma me zai kawo fura zani? Bahaushe ya ce in ba ƙazamin damu ba. Me ya kawo wani tafi a cikin magana? Ba na tsammanin a yanzu, ban dai sani ba, amma dai mafi yawanci yanzu kan babu wani zancen kina magana har ki tafa hannunki ki mara. To wannan maganan sulhu ne ko kuma maganan hauka ne za a yi? To in dai sulhu ne ko kuma magana ne na raha, ai ina ga tsakanin miji da mata babu wani zancen tafi. Idan an ga tafi ya shigo kuma, to sai dai in rai ya ɓaci. To mai yiwuwa malam yana mana kashedi a nan, saboda wani lokacin mukan fara zance rimi-rimi, ana fahimtar juna. A bisa ƙanƙanin lokaci kuma Iblis sai ya shigo cikin lamarin. Yana shigowa cikin lamarin sai ya kuzanta lamarin, ya dagula wancan layin, wannan layin ma ya ɓalle shi. Saboda haka idan dukkanmu aka rasa wane ne zai mallaki zuciyansa, to sai kaga an samu ba daidai ba a daidai wannan lokacin. To koma dai me ya faru, ba a da bukatan yayin da za ki yi magana ki ɗaga murya ma, ballantana a ce har tafi ya shigo, ko ki buga hannu, ko irin ki yi irin ana kin ji ne ko baki ji ba, to na ji, ki yi wani iri da hannu. Wannan duka idan ya fuskanci nau'in izgilanci ne ko rashin mutuntawa ne, to wannan fa ba wai kin so ne kuma a samu zaman lafiya ba. A nan kin sake yin kin yi tabo ne wa mijinki. Tabo kuma kin san in ba wani ikon Allah ba, ba zai goge ba. Shi yasa tun daga nema muka ce kar ki masa tabon da a zuciyarsa zai zo yana siffanta 'ya'yanki ko yana siffanta ki ko duk girmanki, ya ce miki ai har yanzu kaza da kaza, ban manta kaza da kaza ba. Saboda haka kar ki yi wannan, ki yi ƙoƙari ki kare kanki. Malam ya ce abu na biyu, an samu kamar yadda matan bin Musayyib ko ita ce wacce a lokacin da aka ba shi aurenta, an kawo ta ne, babanta ya miƙa ta, ina ga ko in ba manta ba kamar 'yar Abu Huraira ce, ya zo ya kawo mata, ya kawo ta gidan miji, ya miƙa masa matarsa. A lokacin shi kuma ya samu rasuwan iyalinsa. To da haka ta ce mu mun kasance ne mukan yi magana, a yayin da za mu yi magana da mazajenmu mukan girmama zance kuma mukan ririta. Kenan kar ki yi magana kamar kina yin magana da ɗa namiji ɗan uwanki wanda ba mijinki ba. A wayancan an maka tunatarwa ne, idan ba mijinka ba to ka yi magana normal magana yadda kake yi da kowa, babu wani karya murya, babu wani ɗan sauke murya, ranka ya daɗe, a wannan duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce iyayen mumine ma kar su yi, domin kar su waɗanda suke da cuta a cikin zukatansu su yi tsammanin akwai wani abu. To in Allah zai gaya ma iyayen mumine, min babil aula yanzu mu a ce an taka mana burki, saboda ko babu komai su Allah ya riga ya kiyaye su da kiyayewansa, amma mu kuma ba a mana wannan cewa an tsare mu an kare mu ba. Kuma kamar yadda Iblis ya ce yana gudu ne a cikin hadisi, yana gudu ne a cikin jini, kamar yadda jini yake gudu haka Iblis yake yawo a cikin jininmu. Komi ma zai iya faruwa. Saboda haka sai dai mu kiyaye, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu. Daga Asma kuma Allah ya ƙara mata yadda ta ce sukan yi magana ne da miji ta hanyar ladabi da mutunta zance. Ma'ana duk lokacin da ya zanto in za su yi magana da su, to sukan yi magana ne irin na bawa da mai gida. To mu kuma yanzu ba maganan bawa da mai gida ne ake yi ba, saboda muna ga kamar mun sami 'yanci ya yi yawa. Saboda a lokacin da musulunci ya zo, mata kafin musulunci ya karɓu, mu ne ake mallaka, mu ne ba a raba gado da mu, mu ne ake kaza, mu ne in namiji yana kina al'ada ma ko ɗakinki ba zai shiga ɗakinki ba, Ba zai ci abincinki ba, ba zai. Amma kuma yanzu da Musulunci ya zo ya karrama mu, ya ba mu mutuntaka, ya ɗaukaka mu, sai zamana kuma kamar muna watsi da wannan, kamar muna ga kamar ma daman da aka ba mu kamar wannan ma bai yi ba. Saboda haka 'yar uwa, ki sani ko ba komi dole mijinki yana da girman hakki a kanki, kuma yana da neman abubuwa daga gare ki wanda idan baki yi ba, ke ce Allah zai je ya tambaya. Lokaci ake nuna min yayi, don haka cikin mako na gaba da yardar Allah Maɗaukakin Sarki za mu ƙara akan abin da muka yi, sannan mu ci gaba. Fatar mu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa albarka a cikin dukkan abin da muke yi, kuma ya taimake mu wajen aikatawa gwargwadon hali. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.